Da kaina. Good night peck ya bata, ta sa hannu ta goge goshinta. Murmushi ya mata ya fice ɗakin shi. Cikinta ta riƙe. Kawai tana ta birgima a kan gadon. Isha ta idar kawai da ƙyar ta sake kwantawa. Washe gari ta tashi da ƙyar ta shirya ofis bayan aman da ta yi, sai ka ce aikin dole. Ɗakin Don Moha ta shiga, har ta ɗauki bai ji ta ba. Sai da ta zo rufe ƙofar ya jiyo ta, tashi ya da sauri ya nufi kanta. Key ɗin ya ƙwace. A haka za ki je ofis ɗin yau? Kalle ki, ko ƙarfin kirki ma ba ki da shi. Babu inda za ki je. Hidaya ta ce, sai ka hana ni ai. Na gode ma ba motar ka ba ne. Ina da kuɗin da zan kai kaina. Bakin ƙofa ta nufa da sauri, Don Moha ya sha gabanta. Key ya juya ya sa a bakin ƙofar sannan ya zaro. Ya ce, sai mu ga ta inda za ki fita yau. Back door ɗin ma rufewa ya sannan ya nufi ɗakinsa. Ashar Hidaya ta dinga ɗurawa. Amma shi ko kula ta ma bai ba. Wajen ƙarfe 10:45 Don Moha ya tashi bayan ya yi wanka ya nufi ɗakin Hidaya, ya same ta a kwance. Ta duƙunƙune kanta da shi. Ta yaye iya fuskarta, da ƙyar take iya buɗe idonta. Hannu ya sa ya taɓa temperature ɗin jikinta ya ji kamar wuta. Custard ya je ya haɗo mata. Da kamar ba za ta karɓa ba, amma don yunwar da take ji ta amsa. Kwata-kwata bai fi spoon 5 ta yi ba, shi ma ta harar a take. Tana jingina a jikin bango Don Moha ya ce, Hidaya, kalle ni nan, ciki ne da ke. Yau ma amsar jiya ta kuma bashi, ba yadda bai yi da ita ba, ta gaya mashi gaskiya amma ta ƙi. Ni kam na ce dai Muhammad an yi ragon namiji, ta yaya za ka zauna da yarinya ƙarama ta dinga juya ka? A cikin sati Hidaya ta zube ta koma kamar ƙashi da rai. Ba abin da yake zama a cikinta, komai ta ci sai ta harar. Ofis kan ba labarin shi. Wajen 4:15 ne Don Moha na zaune a falo, ya tara kayan ƙwalama a gaban shi. Ba abin da babu, jiran fitowar Hidaya karab ta buɗe ƙofar ɗakinta da tafiyarta kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Firij ta nufa ta sha ruwa. Tun daga dining space ta hango abubuwan da suke gaban Don Moha, su chocolate ne da su alawan madara da sauransu. Kawai ta ji kwaɗayinta ya shiga. Har za ta je ta ɗauka sai kuma wata zuciya ta ce mata, kar ki ɗauka. Don Moha yana so ya gwada ki ne, yana son ya san ko kina da ciki ko ba shi da shi. Kika je kika ɗauka, shi kenan zai sani. Zuciyarta ta bi da ƙyar ta iya haɗe kwaɗayinta ta nufi ɗakinta. Don Moha na binta da kallo ya ce, kin min wayo kenan, kar ki damu, ai ina da wani plan ɗin. Sai dai duk plan ɗin da Don Moha yake ta shirya wa Hidaya, kowane lokacin hayewa take. Rana ɗaya bayan Don Moha ya dawo daga masallaci ne, har ya kai bakin ƙofar ɗakinsa sai wani abu ya ce ya je ya duba Hidaya. Dab da ya kai da buɗe ƙofar ne sai ya ji tana kan waya tana faɗin, ai ba zan taɓa gaya mishi ina ɗauke da cikin shi ba, saboda ba son shi nake ba, ni Rayyan nake so. Haka ya kasa kunne yana sauraron ta kaf, duk abin da ya faɗa ta faɗa ya ji ta. Take idanunsa suka kaɗa suka yi ja, zuciyarsa tana mai masa raɗaɗi. Tana gama wayan ne ta buɗe ƙofar. Ya buɗe ƙofar, gabanta ne ya mummunan faɗuwa. Ganin yadda Don Moha ke kallonta da gani ya jiyo duk abin da ta faɗi. Hannunta ya jawo ya zaunar da ita a kan kujera a falo. Ba abin da Hidaya ke yi sai raba ido. Don Moha ya ce, ashe da gaske kina da ciki, kike min ƙarya ba ki da shi ko? Za ta yi magana ya mata alamar da ta yi shiru kawai ta saurare shi. Ko Allah ma na shaida ni Hidaya, tun da kika zo gidan nan ban taɓa cutar da ke ba, ba abin da kike so, duk abin da kike so nake miki. Abin da na kasa ganewa har yau shine me yasa kika tsane ni haka? Mene miki haka da kika gwammaci ki ƙuntata min Hidaya? Kina da ciki amma kika ce ba za ki gaya min ba. To yau Allah ya ganar da ni gaskiya. Kuma yanzu ba abin da zai hana ni. Ba zan ce zan kai ƙararki gun Momi ba ko Ummu Jalila. Duk abin da kika yi wa kanki, ni yanzu na fita daga duk wani sabga naki. Yana kaiwa nan ya fice.
Zuwa ɗakinsa. Hidaya da tuni zuciyarta ta karye ta yi ƙarfin halin faɗin, "To sai me? Don hakan ba zai sa ni na canja ba. Ni ba na son ka Muhammad, Rayyan nake so." Tun daga ranar nan kalma ɗaya bai sake haɗa Hidaya da Don Moha ba, kwata-kwata ya fita daga harkarta. Ita ma haka, ba wanda yake ce ma ko ɗan uwansa ko uffam, haka suke kwana su tashi. In suka yi baƙi kuma sai su yi ta pretending kamar suna ƙaunar junansu. Ummu Jalila kuwa ko da ta tambayi Don Moha maganar cikin Hidaya, ce mata yake shi ma bai sani ba. Don Moha yana zaune a falo ne aka danna doorbell. Yana buɗewa ya ga Shams ce, ba ƙaramin mamaki ta bashi ba. Yanzu Don Moha Hidaya ka aura? Bayan ina raye, me yasa za ka yi min haka Don Moha? Ka san fa ina son ka. Wallahi wannan auren bai ɗauru ba. Dole ka saki Hidaya ka aure ni. Ina raye ba zan bari wata mace ta mallake ka ba. Don Moha ya ce, Shams, me yake min a cikin gidana? Ina ma wani ne ya turo ki don ki raba ni da Hidaya? To baki isa ba. Shams ta ce, haba Don Moha. Bayan ka ce kana so na za ka aure ni, sai kuma ka zo ka aure Hidaya. Ka ce min bayan wata 2 da bikin ku za ka dawo. Ni za ka kawo ni gidanka, amma har yau shiru. Kana ganin ka kyauta kenan? Ras magana ya faɗa kunnen Hidaya da ta zo dining shan ruwa. Me take faɗa haka? Leƙawa ta yi ta ga Shams ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe Don Moha cutar ta yake kenan, ya kuma rasa da wa zai sai dai da Shams. Gun ta nufa ta tsinke Shams da mari. Don Moha na ganin ta bai ce mata komi ba. Da gaskiya ba ki da kunya Shams, bayan wannan abun kunyar da kika yi wa mata. In ba ki sani ba ki sani, yau Don Moha ba ajinki ba ne, ba zai taɓa zama kuma naki ba. Tun kafin raina ya ɓaci. In miki abin da ba ki so, ki tattara ƙazaman ƙafafuwanki ki bar min gida kafin raina ya ɓaci in yi ƙasa-ƙasa da ke a nan. Ta dawo da kallonta kan Don Moha ta ce, kai kuma za mu haɗu da kai. Tana kaiwa nan ta koma ɗakinta, kuka ta fashe da shi. Ni Mimi bi ko na ce, kukan me kike yi haka bayan ke kika ce ba ki son shi? Lallai kam Hidaya akwai kishi. Mai gadi Don Moha ya kira don shi ba zai iya taɓa Shams ba, waje ya ce ya ja ta waje. Ko ma me na cimma burina, na tabbata Hidaya ba za ta yarda ta zauna da kai a gidan nan ba, tunda ba son ka take ba. Da sauri ya nufi ɗakin Hidaya da ke kuka, tana ganin shi ta share hawayenta ya ce, Hidaya, kar ki gaya min kin yarda da abin da Shams ta faɗa ɗazu. Wallahi kawai ta shirya labarin ne don ta raba ni da ke, kuma ba wanda zai iya raba mu a duniyan nan insha Allahu. Hidaya ta ce, kai min shiru maƙaryaci, Don Moha Allah ya isa tsakanina da kai. Dama duk maza halinku ɗaya, ba ku da imani. Bayan ka yi min ciki yanzu, ka je kana soyayya da wata a waje, ka kuma rasa da za ka yi sai da Shams. Hannu ta sa ta goge hawayen da ke son fito mata. Ko in ma ka ga dama ka je ka auro ta, kai ka sani, iyaka in abin ku ya ishe ni in tattara kayayyaki na in bar muku gidan ne. Don Moha zai yi magana Hidaya ta ce, ni ka fita daga ɗakina, ba na son na ji komai daga gare ka. Wajen ƙarfe 8:30 ta gama haɗa kayayyakin nata. Don Moha na tsaye a dining yana shan ruwa. Hidaya ta fito da akwatinta tana ja, kasancewar bata gan shi ba. Ya ce, maman bebi ya haka, ina za ki je da akwati? Hidaya ta ce, ban sani ba. Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai mayaudari kawai. Yana kallon ta yana murmushi ta fice, ko damuwa bai yi ba saboda duk sun haɗa baki da Momi. Inda yake da tabbacin can Hidaya za ta. Napep ta tsara har gaban gidansu ya sauke ta. Kuka ta ƙirƙiro ta shiga gidan tana kuka. Mai gadi na mata magana ko kallon shi ba ta yi ba. Kujera ta nema ta zauna. A falo Nani da ke kicin ta fito ta kamar bata san me ke faruwa ba. Hidaya haka har da akwati? Hajiya, zo ki ga abin mamaki. Na Momi ta fito ita kaɗai kasancewar Daddy ya yi tafiya baya gari. Hidaya haka me ya faru? Hidaya da ke kuka ta ce, Momi, Muhammad ne wai aure zai sake. Dududu watanninmu nawa ne da aure zai ce zai sake aure.
Momi ta yi kamar bata san da zancen ba, ta ce, "Aure kuma? Haka kawai ya ce zai ƙara aure ba tare da kin mishi komai ba?" Kai Hidaya ta gyaɗa. Momi ta ce, "Kai Hidaya, ban yarda ba, ƙarya kike min. Na san Muhammad da hankali, ba zai yi abin da kike gaya min ba. Ko in kira shi in tambaye shi?" Nan Hidaya ta raba ido. "In kira shi ɗin ne ko yaya?" "Eh, ki kira shi." Nan Momi ta kira Don Moha, ya ƙirga mata tas irin zaman da suke yi da Hidaya. Bayan da ya gama, Momi ta ce, "Ba ga irin ta ba, kin ji magana nan da duk da kin ji magana ta da duk hakan bai same ki ba. Sau nawa nake miki wa'azi amma kika yi watsi da shi. Gashi a yanzu Muhammad zai kawo miki kishiya. Sai ki yadda san yadda zaki." Hidaya da ta ƙara volume na kukanta ta ce, "Ni wallahi ba zan koma gidansa ba sai ya yi auren." Momi ta ce, "Ji maganar banza. Dan mijinki zai ƙaro aure sai ki gudu ki bar masa gidan. Maza Nani, ja mata jakarta, Malam Idi ya zo ya ajiye ta a gida." "Wallahi Momi ba zan koma ba. Ke dai kullum kina side ɗin shi. Yau kuma Don Moha kike biyewa. Ai dama na sani Daddy ne kawai ke so na. Don Allah ka dawo ka taimake ni." Nani ce ta ce, "Haƙuri za ki, Hidaya. Daddy baya gari, ya yi tafiya." Tana ja mata akwati Momi ta ce, "Ya yi kyau. Ba za ki tafi ba ne? Kar fa ki ga kina da ciki kike ganin kamar ba zan iya dukan ki ba. Ina son ki Hidaya, shi yasa zan mai da ke ɗakin mijinki. Amma har yanzu ba ki yi latti ba, za ki iya canja ɗabi'unki in ya so Muhammad ya fasa ƙaro miki kishiya." Haka dai ta yi ta yawan Hidaya wa'azi, amma Hidaya kam idan ya shiga fita yake ta can ɗaya kunnen. Haka da kuka Malam Idi ya kai ta gida, a waje ta zauna sai da ta gama zaman wajen ya ishe ta sannan ta shigo. Daidai ƙarfe 11 kenan Don Moha na zaune a falo yana breakfast yana kallo. Bai ce mata komai ba, haka ita ma ɗakinta ta nufa. Ta je kan gado sai sharɓar kukanta take abin tausayi. Don Moha da ya laɓe a bakin ƙofar tata yana ganin yadda take ta kuka, sai ya yi kamar zai shiga ya gaya mata cewa wannan shiri ne ba aure zai ba, ba zai iya ganin ta tana kuka haka ba. Har zai shiga ɗakin sai kuma wani abu ya hana shi. Ɗakinsa ya nufa ya miƙe a kan gado yana tunanin maman bebinsa. Kuka ta riƙa yi har sai da bacci ya ɗauke ta. Sai azahar ta tashi ta ji duk jikinta ya yi sanyi, ga wani yunwa da take ji. Da ko breakfast ba ta yi ba. Kicin ta nufa tana soya chips a zatanta ko za ta iya ci, sam ba haka abin yake ba. Tun daga falo Don Moha yake jin ƙara aman da Hidaya ke yi, tausayinta duk ya kama shi, da gudu ya nufi ɗakin yana tsaye a kanta har ta gama aman, ya taya ta ta wanke bakinta ya kwantar da ita a kan gado. "Baby, ya kike ji? Mu je asibiti." Banza ta yi da shi, haka ya ta surutansa amma sam ta ƙi amsa mashi. Da haka ya gaji ya bari, yana fita daga ɗakin ta ce, "Wallahi Don Moha, ba zan bari kai min kishiya ba a gidan nan." Ummu Jalila ya kira ta kuma ba shi ƙarfin gwiwa don har yanzu Hidaya ba ta gasu ba lokacin da za ta fara kula shi. Don haka in ka sake ka gaya mata to ka wullar da kanka don ba za ta taɓa yi maka biyayya ba. Haka sai ya ji Hidaya na fitowa daga ɗakinta yake kiran Nafisa, Sista Ummu Jalila, wanda Hidaya ta ɗauka Safura ce wacce aka ce zai aura. Zuciyarta ƙuna take mata, don ba ƙarya Hidaya akwai kishi. Kamar daga sama ta ƙwace wayar Don Moha ta ce, "Sunanki Nafisa ko? Ana ce miki Safura. To tun da karuwa ce ke, ko kunya ba ki ji kina kiran mijin wata? To wallahi ki sani wannan ya zama shine na ƙarshe da za ki sake kiran mijina, in ba haka ba sai na san yadda na yi da ke. Kin ji kunya kuwa?" Nan ta yi hanging ɗin wayar ta watsa ma Don Moha kallo. "Wallahi Muhammad ka sake kira min wata shegiya a gidan nan sai na ɓata maka rai, ko kunya ma ba ka ji, ina ɗauke da cikinka ka je kana waya da wata banza a waje, kuma ba wani haɗuwan da za ku yi yau." Nan ta yi deleting number Safura da Don Moha ya saving da my baby, sannan ta ajiye masa wayar ta nufi dining ta hau ruwa.
Ta ɗau ruwa ta fice zuwa ɗakinta. Don Moha da ke binta da kallo yana murmushi sosai ya ce, "Ashe my baby tana kishi a kaina." In akwai abin da ke burge Don Moha shine ya ga Hidaya tana kishi a kansa. Ai kuwa yanzu ma ya fara, abin da ya ce kenan. Bayan la'asar wajen ƙarfe 5 Don Moha ya kuma yin wanka, ya sa wata farar jamfa, ya cokala hulan nan ta mai kyau kamar a cinye shi, ya feffeshe turare, sannan ya tattaro wayoyinsa. Yana fitowa falo ya ga Hidaya na zaune a kan kujera, ita da kullum a ɗaki take kallon shi kamar yau ta fara ganin shi don wani kyan da ya yi, kasancewar bai cika sa jamfa ba, duk sanda ya sa sai ya yi wani kyau na musamman. "Hello baby, ga nan fitowa." "Yauwa, I love you," ta faɗi. Hidaya da take ji kamar ta kashe kanta haka take ji. Ta ce a zuci, "Sai mu ga inda za ka haɗu da karuwar taka a yau." Taku one by one cikin taƙama da isa ya nufo bakin ƙofar, sai dai da ya gwada buɗewa sam ya ƙi buɗuwa. Ko kallonsa ba ta yi ba, asali tibin da ke gabanta ma ta mai da hankalinta a kai sosai. Bai ce mata komai ba ya zagaya ta bayan ƙofa, nan ma duk labarin iri ɗaya ne, Hidaya ta kulle kuma ta zare key ɗin. Falo ya koma ya tsaya a gabanta ta ce, "Ya haka malam, ko baka ga ina kallo ba ne? Ka matsa min." Don Moha ya ce, "Ba ni key ɗin." Ta ce, "Ba zan bayar ba, ai na gaya maka yau ba za ka haɗu da karuwar can ba, sai dai in ta silin za ka fita." Don Moha ya ce, "Hidaya, na ce ki bani mukulli." Ba ta ko tanka mai ba, ta tashi ta nufi ɗakinta ta yi locking. Murmushi sosai yake yi, haka har na kimanin sati suke cikin abu ɗaya. Ranar kam Hidaya har da seizing ɗin wayar Don Moha. Kishinsa take kamar hauka, ita kanta ta san yanzu kam tana son Don Moha, sai dai ta ce da kanta ne ba za ta taɓa gaya mishi ba, sai dai son ya kashe ta. Yau ta kasance ranar Talata, Hidaya ba ta je ofis ba, sai kwalliya take yi, tana gamawa ta sa wani lace nata riga ta skirt electric blue da ya bala'in yi mata kyau. Bayan ta yafo gyalenta yadda matan aure suke yi, ta zo side ta ɗau side bag nata daidai ƙarfe 9:30 kenan. Ta nufi ɗakin Don Moha da ke zaune a kan gadon shi, da alama tun ɗazu ya tashi. Dan da kaya ma a jikinsa yana ta danne-danne a laptop ɗin shi. Ta ce, "Ina mukullin mota?" Ko kallonta bai yi ba ya ce, "Cikin wardrobe." Abin ya bata mamaki, Don Moha da kullum cewa yake yi shi zai ajiye ta a inda za ta je, sai ga shi yau ko kallonta ma bai yi ba, balle ya ce zai kai ta. Abin ba ƙaramin ƙona mata rai ya yi ba. Ta dage dai kawai ta ce, "Asibiti fa zan je." Nan ma bai kalle ta ba ya ce, "Ya yi kyau, a dawo lafiya." Key ɗin ta ɗauka har ta kai bakin ƙofar ɗakinsa. Tana jiran ya ce zai kai ta amma sam bai faɗa ba. Cewa ta yi, "Yanzu Don Moha ba za ka ce za ka kai ni ba? Ka san fa ciki ne da ni, driving ɗin ma da ƙyar nake iya yi." Don Moha da ya san wannan ranar zai zo. Murmushi kawai ya ce, "Okay, to ki jira ni." Nan ya kashe system ɗin ya ce, "Mu tafi." Tunda suka shiga mota ba wanda ya ce wa kowa ko uffam, haka har suka isa asibitin. Don Moha ya gama mata processing, suna zaune ne a layi suna jiran ganin doctor. Hidaya ta juya duk wajen mata masu ciki ne, wasu suna ta hira gwanin sha'awa da mazajensu suna dariya, wasu kuma sun kwanta a jikin mazajensu suna bacci gwanin sha'awa. Tsaki ta ja ta dawo da kallonta kan Don Moha da yake da danne-danne a wayar shi, da gani chatting yake yi. Hannu ta sa ta wabce wayar. "Kai yanzu asibitin ma sai ka nuna halinka, dubi ka ga fa yadda suke kula da matayensu, kai ka zo kana ta chatting da wata karuwa banza can." Don Moha da ke murmushi ya ce, "To laifina ne? Ba kya bari na na ko da taɓa jikinki. Kawai ne ki bani wayata yanzu." Hidaya ta ce, "Wallahi in ka ga na baka wayar nan sai mun isa gida." Ta jingina a jikin kujerar ta rufe idonta. Murmushi sosai Don Moha ya tsaya yana kallon ta.
Haka har layinsu ya zo suka shiga ganin dakta, inda aka yi scanning ɗin cikin aka gano ɗan guda ɗaya ne kuma baby na cikin ƙoshin lafiya, watanni 3 car kenan. 'Yan magunguna daktan ya rubuta mata na rage amai da kuma zazzaɓin safe da take, ya kuma buƙace ta da tana ƙoƙari tana cin abinci. Godiya Don Moha ya masa sannan suka fice. A wani famasi suka tsaya sayan magani kasancewar babu a asibitin. Don Moha ya ce, "Ina zuwa, ki jira ni a nan." Hidaya ta ce, "Tare za mu tafi, na san da wa za ka je ka haɗu a can." Murmushi ya sannan ya ce, "To shi kenan, mu tafi maman baby." A haka suka isa famasi ɗin. Wata nas ce a gun, Don Moha ya miƙa mata takardar, nan ta kwaso magungunan ta yi total, Don Moha ya biya. Sai dai sai kallon Don Moha take, wanda tuni Hidaya ta gano hakan. Ko kallon Hidaya ba ta yi ba ta ce, "Gaskiya malam kyakkyawa ne kai. Meye sunanka?" Don Moha ya ce, "Muhammad." Ta ce, "Nice name." Hidaya za ta faɗi sunanta kenan Hidaya ta katse ta ta ce, "Wace irin nurse ce ke? Da na shigo nan ban na gani a notice board ɗinku banda kulan mazajen mutane. To me kuma mijina ya yi miki da kike tambayar sunan shi?" Tsaki ta ja. Don Moha ya koma mota ka jira ni, zan amshi canjin kawai. Don Moha ya ce, "Haba maman baby, ki ɗan rage masifa mana." Ya dawo da kallonsa kan nas ɗin ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji?" Hannunsa Hidaya ta finciko ta yi waje da shi, sannan ta dawo ciki, "Ba ni canjin. Mata yanzu ba ko kunya ma ba kwa ji." Nas ɗin ta ce, "Ya haƙuri don Allah, wallahi ban san mijinki ba ne." Hidaya ta ce, "Dama ta ya za ki sani bayan kina kallon shi haka?" Ta ƙwace canjin ta je ta samu Don Moha a mota ta ce, "Mu tafi." Bai ce mata komai ba ya kunna motar suka fara tafiya. Can ya ce, "Haba maman baby, ban ji daɗin abin da kika yi wa wannan nas ɗin ba." Katse shi ta yi, "Wallahi ko ka min shiru ko na yi seizing ɗin bakinka gaba ɗaya. Kamar yadda na yi seizing wayar ka ɗazu." Don Moha ya ce, "Seizing ɗin bakina kuma? Oh, wato kiss kike so ki min ko?" Hidaya ta yi kamar bata ji shi ba ya ce, "To ai shi kenan, ni in dai haka ne na yarda ki seizing ɗin bakin nawa." A nan ne ta ce, "Ni na gode wa Allah ma da aikinka ba na zuwa ofis ba ne ko da yaushe. Da wallahi bin ka zan dinga yi mu tafi tare. Komai za ka yi a gaban idona za ka dinga yi, tunda ba jin kunya kake yi ba." Murmushi sosai Don Moha ke yi, kishin Hidaya ba ƙaramin burge shi yake yi ba. A haka har suka isa gida ya ɓallo mata magungunan da ruwa ya bata ta sha. Ya ce, "To ba ni wayata." Ta ce, "Ba zan bayar ba, sai ƙarfe 2 na dare zan baka." Tana kaiwa nan ta nufi ɗakinta ta sa lock ta samu ta kwanta. Sai 10 ta kai masa wayar shi, nan take wani Alhaji ya kira shi daga Kaduna kan yana son Don Moha ya zana mai wani filan ɗin gida. Amma kuma dole sai ya je Kaduna ya ga filin tukunna sai ya san kalar zanen da zai yi mishi. Don Moha ya ce, "Ba matsala, ba ni da schedule gobe, don haka zan shigo insha Allah." A haka suka yi sallama. Hidaya ta ce, "Gobe za ka shiga ina?" Don Moha ya ce, "Kaduna zan je, aiki ne ya taso. Zan yi kwana 2 kuma." Ta ce, "To shi kenan. Zan yi kwana 2 kafin na dawo, sai mu tafi tare ko?" Hidaya ta ce, "A kan me zan bi ka? Ce maka aka yi ba ni da abin yi, ka je kai kaɗanka, ka dawo, Allah ya kiyaye hanya." Tana kaiwa nan ta fice zuwa ɗakinta da tunani a ranta, ta kwanta. To in na bar shi shi kaɗai ya tafi ya je ya yi sababbin 'yan mata a can, ga shi an gaya min wannan 'yan matan Kedi akwai iya wanka, akwai jan hankalin mata. To idan na bar shi ya tafi shi kaɗai fa? A haka dai ita ma har bacci ya ɗauke ta da tunane-tunane a cikin.